Suke nufi, shin me yasa? Saboda kaga anan halla ake nufi. To Allah ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum, inji Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya ce haka wa'anda suka zo kafin wa'annan jama'a manzon Allah su ma haka suke cewa irin sai Allah ya kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza. Su ma ko yancin suke fa kafin ku dinnan ya Rasulullahi, su ma kana baya suke, yana kaga wayannan su ma na baya ka suke. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qultum ya Musa allan nu'min laka hatta nara Allah jahratan. Sun ce wa annabi Musa ka wai su wallahi su ba za su imani da shi ba, wai har sai ya zo musu da Allah sun ga Allah ƙuƙu. Ka yi su ba. To ka gani, to kaga wannan ba su kama ba, sun yi kama. Su wa'annan sun ce Allah su ku su muƙabala baki da baki, su wancan sun ce ba za su imani da annabi Musa ba har sai sun ga Allah ƙuƙu. To ka gani kowa dai ta sha haɗin ne ƙulubun ɗin, tunda wancan su ce sai an musu kaza, su ma ɗin wancan su ce wallahi su ma sai an musu kaza. Kaga dukan su ba bambanci kenan, dukan su ɗin suke. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'aluka ahlul kitab an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ha ya rasulullah, wannan kaɗan ne ma. Qad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jahratan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhunubihim. Cewa su kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah yas'aluka ahlul kitab, su ahlul kitab suna tambayan ka wai sai ka sako musu littafi daga sama ko kana ganin abin nasu ya kawo ko ha ya rasulullah, wannan kaɗan ne ma. Shi annabi Musa sun tambaye shi wanda ya ninka wannan, wai arina Allah jaharatan, ka nuna wani ido ƙuƙu. A rasulullah, kai wannan ai kaɗan ne ma da suka ce maka sai ka sako musu littafi su daga sama. Ha ga waɗanda suka tambaya annabi Musa shi sai sun ga Allah ƙuƙu, kawai tsawa ta sauko musu ɓaɓau sai dukan su koya mutu. Haki abubuwan ka gani. To ina ga su ya rasulullah, kai da kake ganin wai wannan ya ma girma, wai su sai an sako musu da littafi daga sama. Waɗannan fallan suka ce annabi Musa ya zo musu da shi yana ta musu maganan Allah, kawai su gan shi su za su yarda. Kaga Allah ce ma manzon Allah ai sun tambayi wanda ya fi wannan magon annabi Musa, dama shi annabi Musa shine ya fama da su din. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda ka tashabahat qulubuhum, dukan su makwata ne, dukan su tashabahat qulubuhum, zuciyarsu ta yi daidai da daidai. To a nan tashabahat qulubuhum kila ai fi tarkul iman, zuciyarsu wai shin a mai ta daidai da daidai akan barin imani ne. Su ma an ce su imani sun yi musiba, su ma wa'annan an ce su sun yi musiba. To kawo ko zuciyarsu ya yi daidai a barin imani ne, ai sai sa zuciyarsu ya daidai, inji malamai suka ce haka, inji Allah. To wa qala fara, malam fara kuma ya ce tashabahat qulubuhum, zuciyarsu ta kamanceceniya ne, in ji shi ya ce amma shi fa ba a barin kafirci ba ne. A fi ittifaqi al-kufr, sun yi ittifaqi akan kafirci. Kafirci wa'annan sun ce su an nuna musu Allah, su wa'annan kafircin sai ittifaqi sai an zo musu da littafi. To ko ai ta sha ba ɗin qulubuhum ɗin, zuciyar nasu ta yi kama. To malam fara ya ce ai abinda ake nufi da tashabahat qulubuhum kenan, in ji malam fara ka faɗa haka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala sai to mu dai muna saukar da wannan aya ne liqaumi yaqilun, da mutane masu hankali wanda za su gane abin da ake nufi, dan su wannan ba abin da suke ganewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka ala ma bismillah.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wala tus'al an ashabil jahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqq, ya rasulullahi mu mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, kuma kai ya rasulullahi bashiran kana mai bishara ga gidan aljanna, kuma naziran kuma kana gargaɗi Wanda bai bi ka ba ha zai shiga wuta. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma ya Rasulullahi wala tus'al an ashabul jahim. Kada ka tambaya wai su wane yan wuta, su wane yan aljanna. Kalle su, wanda bi sai waɗin ya zama komai shi, wanda kafirce ya zama komai shi. Ya Rasulullahi ba ma sai ka tambaya ba, wala tus'al an ashabul jahim. Kakka tambaya su wane yan wuta ko yan aljanna, ko share su, ai su waɗin sun san su wane yan wuta. Wanda ba ya san kanshi, wanda ba shi ma ya san kanshi. Ya Rasulullah ba sai ka tambayi yan wuta ba, kuma ba sai ka tambayi wai su wane yan aljanna ba. Manzo Allah. To nan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin littafin sa Riyadut Tafsir fi Riyadut Tafsir, ya ce bil haqqi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai bil huda ake nufi, ai da shiriyansa. Allah yana nufin cewa inna arsalnaka bil haqqi, mu mun aiko ka da shiriya. Mallam Sheikh Ibrahim Inyas ya ce ai abin da ake nufi bil haqqi cewa bil huda. Ya ce bashiran kuma ana nufin cewa man ajaba to ato ajaba ilaika ma din bil janna, wanda ya amsa ya ba addinin ka, kai ma sai ka amsa mishi ka ce a'a to ko kaɗan aljanna zai shiga aljanna wanda ya bi ka. Wanda ko wannan ziran din za ka yi gargaɗi wasuwa mallam ya jub ilaihi bin nar, wanda bai amsa ba sai ka ce to ko wuta fa, wanda bai amsa wuta zai shiga, sai ka faɗa mishi haka, kana mishi gargaɗi da wutar jahannama. Abin da ake nufi kenan. Allah ce wala tusalu an ashabul jahim, ai ahlin nar wa hum kuffar ma lam yu'minu, innama alaykal bala faqat. So ana nufin wala tusalu an ashabul jahim, ai mutanen wuta kakka tambaya akan su, su ne kafirai in dai ba su imani ba. Ko dai ya Rasulillahi innama alaykal balag faqat, ka isar da sako ko shi ake so ya Rasulillahi, dukkan ale su in gasar da sako shikenan kawai. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tusalu an ashabul jahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walan tarda an kal yahud. Lagama bismillah.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walan tarda anka yahud ya Rasulullah.